Randa duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da ka mata ja in ja ba, ba a jinkirta wa kowa.
Wannan iftila'in ambaliyar ruwa kenan da ya auku a ƙasar Libya a wannan mako da muke ciki, yadda ya sanadiyyar mutuwan al'umma sama da 20,000. Nan shine birnin Derna, wanda mutane sama da 5,000 suka mutu a wannan birni sakamakon mamakon ruwa da ya haddasa ambaliya wanda ya ɓalla manyan dam guda biyu. Wannan birni ne da yake ɗauke da mutane sama da 100,000, kuma ambaliyan ta yi sanadiyyar mutane sama da 5,000 daga cikin waɗannan mutane da ke wannan birni, kamar yadda kuke ganin gawawwakinsu a barbaje a kan titunan ƙasar, kamar yadda hukumomi a ƙasar ta Libya suka bayyana.
Dubi ayan ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iƙatul mautu aini, ko a ƙauye ko a birni babu wadda ba zai mace ba. Duk mutum da sannadin shi, wani yayi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi, wani ko haɗari ta ja shi, babu yadda ba za ta zo ba. Wani na yawo a titi, wani na ciniki a kanti, wani ko na shafa fenti, wani ko ya kama kati bai sani.
Nan shine yadda birnin Derna yake a watan da ta gabata kafin a yi ambaliya. Kalli kuma yadda ya dawo a wannan wata bayan ambaliyar ruwa ya shafe birnin. Gine-gine da dama wanda ba adadi sun ruguje, sai gawawwakin mutane kawai akan tituna.
Cin abinci, wani sai in yayi barci, wani na fama da ƙunci, wani na a cikin talauci, za ta zo masa bai sani ba. Wata na tuƙin tuwanta, wata ta zo haihuwarta, wata kona kan gadonta, za ta zo don zare ranta ba da ta farka a nan ba. Mutuwa ita ba ruwanta.
وبعدين سمعنا الانفجار.
Wannan mutum yana kokawa ne ya rasa mutane aƙalla 30 na gidansu a wannan ambaliya a wannan gari. Wannan wani likita ne yadda yake ƙorafin cewa an zo an jibge gawawwakin al'umma kawai a ƙofar asibitinsa. Haka dai wurare a ƙasar na Libya ya yi kaca-kaca, kai ka ce wani babban yaƙi ne aka yi.
Ɗauki ransu mulkin bai hana ba. Dubi jari.
كارثة كارثة كارثة.
Wannan mutumin cewa yake annoba, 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 kamar yadda shi ma yake ta kuka cewa ya rasa wata 'yar uwarsa da kuma wasu ƙarin mutane 11 daga cikin 'yan gidansu.
Ba ruwanta da tausayin shi, ba ta duban wai uwar shi, za ta ɗau nono ta ba shi, in ta zo ba za ya sha ba. Mutuwa ba ta kulawa, saurayi ko da budurwa, yanzu ta maishe su gawa, babu sauran shaƙatawa ba ko za.
Wannan wani ɗa ne yadda ya samu gawar mahaifinsa. Don Allah ku daina taɓa shi, kar kowa taɓa shi, ku bar ni zan binne shi da kaina. Abinda mutumin yake ta faɗa kenan cikin kiɗima.
Zai mace ba ko da wai ba, mutuwa har in ta sauka, a gida wani za ta ɗauka, ba ruwanta da masu kuka. Yanzu kaji ana ta kuka wanda bai hana ɗauke ran ba. Yanzu aya zan karanta, ‘yan uwa kowa ya ji ta, sai ku gane ma'anarta yadda
Kalla yadda ruwa ya riƙa ratsa tsakanin manya-manyan gine-gine Ya mamaye ko'ina a cikin birane na Libya.
Ku ne, ai walau kuntum mutane fi burujil can daban ne, ‘yan uwa ban ƙarasa ba. Ma'ana Allahu ya ce, ko ina ne kun kasance, za ta zo muku kar kumance. Mutuwa Allah samu dace kan ta zo mana duk mutu ba. Kun ji dai zance na aya, gaskiya ne babu ƙarya, ko ina ne kun ka ɓuya, za ta zo muku sai ku shirya, ba shirin shan magani ba. Ga misalai mai kulawa, mursalai haka annabawa, ashabu da auliyawa, sun wafati da daɗewa, musuwa ba za mu je.
Haka masu kai agajin gaggawa ke ta binciken gawawwakin mutane domin ceto su.
Ko yawan mulki gare ka, can a baya akwai gabanka, ya wuce bai dakata ba. In yawan bauta gare ka, Rabbi yayi wani kan ayyuka, wadda yin bautar ya fi.
Gawawwakin da aka iya samo su ana ci gaba da birne su a cikin ɗaruruwa a kabari guda ɗaya. Nan asibiti ne da ke birnin na Derna, inda shi ma kansa asibitin ambaliyan ta ci shi. Hanyoyin sadarwa gaba ɗaya sun kakkatse a birnin.
Ransa ya waninsa ba zai mace ba, wadda zaɓi an ka bashi, shin a ɗauran ko a bar shi, ɗaha don jarum takar shi, sai ya zaɓi a zare ran.
Hanya ɗaya da ake bi na kai ɗauki shine ta amfani da helicopter. Allah Ubangiji ya gafarta ma waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, ya tsare mu daga wannan annoba.
Annabi ya yi wafati, babu mai ikon sabati, duniyar nan bai wuce ba. Da uwa da uba gare ni, sai uban ya mace ya bar ni, tun ina ƙarami ku ganni, sai uwana ta riƙe ni har na girma ba zan rufe ba. Sai na girma gaban uwana, sai ta kyautata rayuwata, har ta man aure da kanta. Gashi yanzu na rasa ta, ban samu kamar ta ɗai ba. Duniyar nan ba kamar ta, shi yasa ina tuno ta, yadda ta yi mini tarbiyarta, sai na ce Allah jikanta, sa ta can jannatu rabba. Gashi yau na samu kaina, ba uwata ba ubana.